Wallahi ta wanke wannan magana da na yi. Daga yau na janye kalamaina. Na janye kalamaina. So abinda nake magana kenan, 'yan Najeriya, ku so wa 'yan Nijar abinda kuke so, kamar yadda 'yan Nijar suke son abinda kuke so. Mu zama ɗaya, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Ba yau abin farin ciki zai same ni ba, ku ku huto ya zama to abin bakin ciki ne a gare ku. Ba yau wani abin bakin ciki zai same ku ba, mu mu komo muna farin ciki akan wannan abu. So Nijar da Najeriya, wallahi Nijar Najeriya ɗaya ne. Mu so kan mu so, kuma wasu suna amfani da damar su, suna fama sai sun ɓata wannan dangantakar da ke tsakanin Nijar da Najeriya. Na rantse da Allah, ku saurara ku ji wannan waƙa ta Ado Gwanja, ga ta nan. Tunda Ado Gwanja ya fara waƙa, tunda Ado Gwanja ya fara waƙa, wallahi bai taɓa yin waƙa sama da wannan waƙa da ya ba shugaban ƙasar Nijar ba. Kuma haka muke roƙon shugaban ƙasa da cewa wannan Ado Gwanja a abin da yayi, bai ce ba a kirawo shi, bai ce ya buga dan a kira shi a biya shi ba. Me mu muna fata dan Allah a kira Ado Gwanja. Ba wai shugaban ƙasa ba, duk ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar wanda yake da ƙarfi da iko, dan Allah da Annabi, ko a garin su ne ko a ƙauye ne, dan Allah da Annabi a kirawo Ado Gwanja ko a ina ne yayi wasa, kuma a yi mishi 19 ta arziki. Wallahi Ado Gwanja ya kai ɗa. Akwai mawaka wanda muna kallon su nan muna tunanin za su yi taya mu jimamin abin da muke ciki, ko kuma su huto su ba mu goyon baya, ko kuma su yi mana waƙa irin makamancin ta Ado Gwanja. Ga su nan muna kallon su ba su ba. Kwanaki na ga sai da wani mawaki, sai da wani daga Libi ya ma wani mawaki ya rubuta mashi a komentar ya ce yaushe za ka ma Tchiani waƙa, sannan ya ce zai yi. So Allahu alam, yayi bai yi ba, wallahi ba sani ba. Amma wallahi Ado Gwanja ya kai ɗa. Kuma wallahi a dalilin Ado Gwanja na ƙara gaya muku, na janye kalamai na wanda nake magana kada a ƙara kawo 'yan Najeriya. Yanzu a dalilin Ado Gwanja kowane mawaƙi duk inda ya san yana da Niger, yana da wasu target ɗinta a Niger, mun ba shi dama ƙofa buɗe, in ya san zai samu hanyar da zai shigo, ya shigo ya zo kwashe ganima shi wuce ta shi. Kawai ta dalilin Ado Gwanja. Akwai maza. Ado Gwanja Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma dukkanin ɗaukacin al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, Allah ya yi ma kowa albarka. Allah ya hudda mu daga cikin yanayi wanda muke ciki, wanda ba na kirki ba. Kuma Allah ya kauda masu neman shiga tsakaninmu a duk inda suke, ko a cikin mu suke ko a waje suke. Allah ya ba mu zaman lafiya tsakanin Najeriya, mu komo dangantaka mu irin ta da.
A labarai ne da ɗumi-ɗumi kamar yadda muke gaya muku, waƙar Ado Gwanja dai ta hargitsa hazo da muka gano matasa a cikin Nijar ɗin, kowa na iya tofa albarkacin bakinsa a abubuwan da suke wakana a wannan satin, inda aka hango mawaƙi Ado Gwanja daga Najeriya ya rangaɗawa shugaban jamhuriyar Nijar wato Abdulrahman Tchiani waƙa, inda a wannan satin ita ce ta yamutsa hazo, inda a yanzu muka gano RB Municipal shi ma ya fito yana yin magana akan wannan sabuwar waƙar da Ado Gwanja ya kuma yake yin fashin baƙi akan abin da ya sani kuma akan yadda ya kamata a ɗauki abin, inda yake yin bayani akan cewa shi Ado Gwanja fa ya wanke shi da sabulu, ya yi mai komai tunda ya yi wa shugaban ƙasarsa Abdulrahman Tchiani. RB Municipal dai yana ɗaya daga cikin matasan da suka ba wa gwamnatin Tchiani, suka tsaya tsayin daka, suka ba da gudunmuwansu da ransu da kuma lafiyarsu akan cewa a kafa wannan gwamnati tun ba a ƙaunarsu har aka zo yanzu aka jawo su jiki ana yin su da su. RB Municipal yana ɗaya daga cikin mutanen da suke gwagwarmaya, inda yanzu muka ganshi ya fito shi ma yana tofa albarkacin bakinsa irin abubuwan da yake faruwa. Dama a wancan shekaru shi muka sa muku bidiyonsa inda yake haskakawa 'Yan Nijar ɗin matasa akan cewa kada a ƙara ganin wani mawaƙi daga Najeriya ya je Nijar ya yi musu kantawaye, don ana cewa kantawaye ake musu, ana yi musu wayo a shiga a je a ɗebi kuɗi. Inda RB Municipal ɗin yanzu ya fito yana nuna cewa ai Najeriya da Nijar ɗin ai duk ɗaya suke. Najeriya abin da ya Najeriya shi ya yi Nijar, abin da ya yi Nijar shi ya yi Najeriya. Dai wannan abubuwa yake ta bayyana wa matasa da yadda za a gane dangantaka, akwai dangantaka, inda shine a wancan lokacin kamar yadda muka gaya muku ya fito yana kushe 'yan Najeriya mawaƙa. To yanzu ya dawo ya yi amai ya lashe, inda ya ce ya janye kalamansa, 'yan Najeriya za su iya shiga Nijar saboda wannan waƙa da ya yi wa shugabansa, wato shugaban ƙasar Nijar, wato Tchiani. A inda ya ƙara da cewa Ado Gwanja ya mai komai yanzu a rayuwa, kuma wancan magana da ya yi ya janye. Kowane mawaƙi yanzu yana da damar da zai shiga Nijar. To kai mai sauraro, menene taka gudunmuwar? Saboda mun ga inda matasa daban-daban inda muka kawo muku bidiyon su, idan baka kalla ba ka je ka kalla a ƙasan wannan bidiyon, inda wasu matasan suka fito fili suka ce su dai sun ji waƙa ta yi daɗi, amma suna da mawaƙansu da suke musu waƙa a Nijar ɗin su, don haka ba sa buƙatar wani ya sake shigowa Nijar ya ce zai yi wasa ko ya yi wasan sallah ko kuma dai wani abu haka da ya gamata. Sun dai ji daɗin waƙa kuma sun gode, waƙa ta yi daɗi, amma suna da mawaƙansu irin su Ƙosan Waƙa da kuma Sani Musa, duk su ire-irensu suna yi wa Tchiani waƙa su, don haka ba sa buƙatar wata waƙar Ado Gwanja. Inda dai muka ga wani mawaƙi shi ma yanzu ya yi waƙa inda ya caccaki Ado Gwanja ɗin, inda za mu kawo muku labarin a gaba, inda wannan mawaƙi daga jin waƙar Ado Gwanja ya saka shekaran jiya, shi ma yanzu ya je ya shiga studio ya farfaɗo da waƙarsa shi ma, inda ya rangaɗo ta, inda za mu sa muku ita a ƙarshen wannan bidiyo ko kuma a bidiyo na gaba idan hali bai kai ba. Wannan dai mawaƙi ya yi maganganu a waƙarsa inda ya yi guga zana, ya yi maganganu daban-daban daban-daban a kan mawaƙin Ado Gwanja, da shi ma a wannan satin yau ɗin nan kenan ya fara trending, da wannan mawaƙi yake faɗan maganganu a cikin waƙarsa. Wannan dai mawaƙi ɗan Nijar ne, ɗan asalin ƙasar Nijar. To me kuke gani, menene za ku ba mu shawara akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa? Shin Ado Gwanja ya ci gaba ko kuma yaya? Ku ba mu yadda yake a cikin zuciyanku a comment section, saboda comment ɗinku zai ba da